Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Ban Yi Wa Kaina Adalci Ba na Rukayya Abdullahi Ɗangado, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Husna ta ci gaba da cewa, zan mayar da aurena akan tafarkin ibada da kuma sunna kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, kuma na ɗauki ɗamarar zaman lafiya da Maman Twins. Idan ta dawo zan mayar da ita ‘yar uwa, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muka fito da ita. Ya Allah, ko na samu sassauci wajen mijina. Don haka ke ma nake son ki rungumi sakin da Sadiq ya yi miki a matsayin ƙaddara. Ki rungumi ƙaddara tare da neman zaɓin Ubangiji. Safina ta kuma rushewa da kuka ta ce, kuskuren da na aikata wa Zainab ba zai taɓa gyaruwa ba, don tun farko ni ce ban yi wa kaina adalci ba. To nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Da na bar zuciyata ta ci gaba da neman son zuciyarta. Tabbas ni yanzu na gama yadda alhaki ne daban-daban yake ƙoƙarin bi na, na Amir da na Zainab. Sai yanzu na fahimci duk kuskuren da na aikata wa rayuwata Husna, amma duk da hakan bai sa zuciyata ta bar soyayyar da nake yi wa Sadiq ba. Kamar daga sama sai ji suka yi an ce, ai kuwa ko da za ki mutu akan sona sai dai ki mutu. Ban gaya miki ba, kada ki yarda na yi kuskuren da zai sa na dawo na same ki ba a gidan nan. Bel ɗin da Husna ta ga yana ƙoƙarin zarowa shi ya sa ta yi saurin yunƙurawa ta miƙe ta nemi hanyar fita. Ita ma Safina da ta ga babu sarki sai Allah, wajen ta yi ita ma a guje don ta tsira. Har yanzu zuciyarta ba za ta taɓa yarda ba ta cire Sadiq ta karɓi baƙuncin soyayyar waninsa ba, duk da yawan maneman da suke so ta ba su dama a kanta, amma ta gaza. Duk tana ƙoƙarin danne hakan a rai don kada Umma ta fahimci akwai har yanzu sauran damuwa a tattare da ita. Babban abin da ya fi damunta ma a kwana biyun nan kewar su Minal 'ya'yanta, don ta san su ma suna cike da shauƙin son ganinta, musamman ma Minal da suka fi shaƙuwa da ita. Ga ta ita ma da kulafucinta. Jamila ta shigo ɗakin Zainab tare da yi mata sallama, ta zauna a kusa da ita. Ta kalli Zainab ta ce, Anti Zainab, haƙiƙa yau gidan nan cike yake da abin al'ajabi. Zainab ta yi saurin gwalo idanuwa ta ce, Allah ka sa dai al'ajabin yana tattare da alkhairi. Jamila ta saukar da ajiyar zuciya ta ce, Ato, anti, za mu iya ganin sa a matsayin alheri ko kuma akasin haka. Ke ni kin ishe ni da jamin ra'ayi, maza gaya mini ƙanwata me ke faruwa. Zainab ta faɗa cikin zumuɗin son jin ta ji ko ma menene. Sadiq ne mana ya kwaso ƙafa wujugun wujugun ɗinsa, wai ya zo wajenki. Miƙewa tsaye Zainab ta yi tare da dafe ƙirjinta da ya fara yankewa yana faɗuwa. Ta kalli Jamila da kyau ta ce, ba dai kina nufin Sadiq ɗina ba, abban Minal? Ƙwarai kuwa Anti Zainab. Amma da Umma ta so ta yi masa korar kare, sai kuma ta tuno da kalaman da malam ya yi tun kafin faruwar hakan, da yake cewa duk abin da kuka ga mijin Zainab ya yi mata duk ba a cikin hayyacinsa ba ya yi mata shi, shi ma ƙwaƙwalwarsa aka juyar masa ta hanyar sihiri. Don haka nake gargaɗin ku kada ya zo nan gaba ya ce yana son mayar da matarsa, kada ku yi musu musu a gare shi, tunda akwai ragowar zama a tsakaninsu. Wannan dalilin da Umma ta tuno ya sa ta ba shi damar ganinki, yanzu haka yana ƙofar ɗakin nan yana sauraron amsarki ta i ko a'a. Jamila ta bi Zainab da kallo ta ce, to anti, me kika ce? Shiru Zainab ta yi na tsawon lokaci kafin ta ce, ki ce masa ya shigo. Cikin zolaya Jamila ta ce, to anti Zainab, zan ba shi mintuna 5 kafin ya shigo, don na baki damar yi masa kwalliyar nan ta da can ɗin nan da kika saba yi masa. Ta yi saurin kai wa Jamila duka a kafaɗa ta ce, kin ganki nan ko?
Wannan yarinyar kin fara ko? Jamila ta fita tana dariya, ta ce, "Kai anti." Babu wani makeup da ta yi wa fuskarta, illa dai ta san dama can a shirye take. Hijabi ne dama a jikinta, don dama idarwar sallar ta kenan Jamila ta shigo. Ta zauna a gefen gado tana jiran shigowarsa. Ya yi daidai da haɗuwar idanun junansu. Tabbas tsawon lokaci an raba zuciyoyinsu da a kullum cikin shauƙin junansu suke. Gaba ɗaya hankalin Sadiq gushewa ya yi, dan gadan-gadan ya yi gurin Zainab ya tsugunna a gabanta. Zainab ta yi saurin dakatar da shi tare da cewa, "Ka san shari'a bata baka damar yin hakan ba, don na haramta gare ka." Sadiq cikin ɗimuwa ya ja da baya. Bayan ruwan hawayen da suka sauko a idanunsa ya ce, "Baki haramta ba a gare ni ba Zainab, na zo ne domin ki amince mini na sake zama miji a gare ki Zainab. Duk abin da zan ce miki ki karɓi uzurina, ba ni da laifi. Ni kaina abubuwan da suka dinga faruwa a gare ni jin su nake yi ya zama tilas na aikata su, amma na san ba don zuciyata ta so hakan ba. Safina ta tilasta sai da ta shigo rayuwata tare da tafiya da dukkan farin cikina, wanda ta yi nasarar hakan a gare mu. Amma a yanzu haka ina mai tabbatar miki da na saki Safina saki uku tare da yin addu'ar Allah ya saka min akan nasarar tarwatsa mini farin cikina da ta yi." Kuka sosai Sadiq ya shiga yi tare da durƙusawa a gaban Zainab ya ce, "Don Allah Zainab, idan har kin ga laifina a halin da muka tsinci rayuwarmu a ciki." Bata bari ya ƙarasa ba, ita ma ta zube a gabansa tana kuka, ta sa bakin hijabinta ta goge masa hawayen fuskarsa ta ce, "Na yarda da kai Sadiq, dukkan abin da Safina ta aikata a gare mu tun yaushe na daɗe da fahimtarsa, tun daga ranar da na fahimci hakan na daina ganin ka da laifi, don nima rayuwata ta shiga cikin masifa da tashin hankali da iyayena da ‘yar uwata Jamila su ma suka fuskanta duka a dalilin Safina." Dukkan abubuwan da ya faru da ita bayan rabuwarsu da Sadiq ta kwashe tsaf ta sanar da shi. Tabbas ya yi matuƙar tausaya wa Zainab halin da ta shiga, sai dai a take a nan dukkansu suka daɗa fahimtar junansu, take soyayyar junansu ta sake yaɗuwa a cikin zukatansu. Zainab ta kalli Sadiq ta ce, "Na ji, ka daina roƙona don ba zan koma gidanka ba." Sadiq ya yi saurin gwalo idanuwa ya ce, "Mutuwa kike so na yi kenan? Ko ɗaya, halinka ɗin nan da bana so shi kawai nake so ka daina. Idan kuwa ba haka ba, haƙuri da kai ya fi komai sauƙi a gare ni." Sadiq ya yi saurin durƙusawa a gabanta ya ce, "My dear, ina so ki bani izini na shiga ban ɗakin nan na ɗauro alwala, ki bani ƙur'ani na yi miki rantsuwa da girman Allah akan duk sanda na kuma shan giya ki guje ni." Gudun da mage take yi yayin da ta ga abin farauta ɓera. Zainab ta ce, "Haba Sadiq, na gaya maka ka daina durƙusa mini, kai dai kawai alƙawari na ce ka ɗauka ba dafa ƙur'ani ba." Sadiq ya koma ya zauna yana murmushi ya ce, "Wallahi na ɗauka Zainab, Zainab ba zan kuma shan giya ba." Zainab ta yi murmushi ta ce, "Ubangiji ya daɗa nesanta ta da kai." Ya ce, "Amin sanyin zuciyata." Hira mai daɗi suka shiga yi tsakanin Sadiq da Zainab tare da shirye-shiryen yadda komansu zai kasance. Har yanzu zuciyarta na nanata mata alhakin Amir ne ya hana ta ga daidaita rayuwar zaman aurenta, don haka ba tare da ta yi shawara da kowa ba ta yanke wa kanta zuwa gidan Amir da sassafe don neman yafiyarsa. Mubaraka na zaune a kan kujera tare da Amir yana faman tarairaya abarsa, don yanzu kam soyayyar Mubaraka ta gama mamaye masa zuciyarsa, don ji yayi a ransa cewar bai taɓa jin soyayyar wata ‘ya mace ba irin son da yake yi wa Mubaraka. Zaman da ya yi da Mubaraka ya daɗa tabbatar masa da cewar tabbas mata ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, don kam ya tabbatar wa da kansa ƙaunar da Mubaraka take yi masa ta bambanta da wacce Safina ta yi masa a da, don dukkan wata kulawa da ya cancanta ya samu a ɓangaren haƙƙin miji a kan matarsa Mubaraka na yi masa, shi ya sa so tari wata ran yake mata kirari da ‘yar aljanna. Ita ma Mubaraka tunaninta a kullum na mamakin irin soyayyar da Amir yake gwada mata. Tamkar dama can yana ƙaunarta tun asali, don har baya so cikin zolaya ta tuno masa da da, don shi kansa yake cewa tabbas da ya yadda ya bijirewa maganar su Abba ya ƙi auren Mubaraka da ko ya yi asarar mata. Don yana alfahari da ita sosai a matsayin matarsa. Ya ɗebo cornflakes ɗin da yake hannunsa da cokali ya ce, "Maza baby na, buɗe bakin." Mubaraka ta daɗa shagwaɓe masa Ta ce, "Yaya fa na ƙoshi, so kake na yi amai bebin ka ya wahala a ciki? Don ka san yunƙurin aman da mai ciki take an ce yana gajiyar da bebin da ke cikinta." Jin hakan ya sa ya yi saurin dire kwaf ɗin ya ce, "Ba na fatan hakan bebi ya fuskanci wahala ko a ciki, ballantana kuma idan ya fito duniya, don gatan da zai sha yana da yawa, don ni kaina ban san irinsa ba." Ya kalli Mubaraka yake cewa, "Baby, na ƙagu wannan yaron ya zo duniya na ganka, ya Ubangiji Allah ka raya mini kai, ka fito duniya lafiya cikin ƙoshin lafiya, kai da mamanka, ka ji baby na?" Ya ƙurawa cikin idanuwa bayan ya ɗauke hannayensa daga cikin, yana kallon yadda yake kaiwa da komawa a cikin Mubaraka. Motsi sosai cikin yake yi, ya kalli Mubaraka da tun da yake abinsa dariya kawai take yi masa, shi ma dariyar ya bi ta da shi. Mubaraka cikin zolaya ta ce, "Amman fa baban bebi kana shagwaɓa mu da yawa fa ni da bebin nan. Don ko a labari ban taɓa jin labarin mijin da yake tarairayar ɗansa ba tun a ciki tare da nuna masa ƙauna ba sai a wajenka." Hawayen daɗi ne ya sauka a idanun Mubaraka ta ce, "Allah na gode maka da ka haɗa ni da miji nagari mai ƙaunata, mai son ganin farin ciki na a rayuwa. Haƙiƙa yaya, duk macen da ta yi dace da miji mai irin halayyarka, wallahi ba za ta taɓa yin nadamar aurenka ba a rayuwarta, domin halayenka yaya sun cancanci a yabe su." Cikin tsananin so ya sa hannayensa ya goge wa Mubaraka hawayen da suka ɗisa a kuncinta. Ya ce, "Ba na hana ki zubar da hawaye ba, ko da kuwa a ce na daɗi ne, don kina sane da cewar ɗigon hawayenki ɗaya a tare da ni tamkar kina zuba wa jini na barkono ne, don haka ki yi mini alƙawarin kin daina." Mubaraka ta yi murmushi ta ce, "Insha Allahu yaya, ba zan kuma ba." Cikin rashin tsoro da fargaba, Safina ta tunkari shiga cikin gidan gadan-gadan ba tare da tunanin Amir ya yi aure ba, saboda tun da suka rabu bata kuma tunanin bibiyar rayuwarsa ba. Ta yi sallama kusan har sau uku kafin ta shiga falon, ba amsa mata ba. Amma tun daga harabar gidan jikinta ya bata cewa kamar mace ta rayu a cikin gidan. Maganganun da ta ji Amir da Mubaraka suna yi shi ya sa ta ta yi turus, ta yi kasake tana sauraron su. Ita bata yi gaba ba kuma bata koma baya ba. Daga lafuzansu ta kuma tabbatarwa da kanta Amir ya yi aure, Allah ya ba shi matar da ta fita. Wani azababben kishi ne ya dunƙule mata a zuciyarta mai haɗe da dana sani, amma duk da haka bai sanya zuciyarta ta karaya ba, don ta ɗauki aniyar neman gafarar Amir tun da sauran numfashinta. Kutsa kanta ta yi haɗi da yin sallama cikin falon. Yanayin da ta gansu ya daɗa tayar mata da hankalinta. Bata san lokacin da ta zube ƙasa ba tana kuka. Sautin kukanta da suka ji shi ya dawo da su daga duniyar da suka faɗa. Ganinta sai da ya sa gabansa ya yanke ya faɗi. Matar da a kullum addu'arsa a kanta kada Allah ya ƙara haɗa fuskokinsu ko da kuwa a ƙiyama ne, ya miƙe a fusace tare da daka mata tsawa ya ce, "Ke waye ya baki izinin shigo min gidana har kuma cikin ɗakin matata? Ko kuwa abin da kika yi can baya bai ishe ki ba, zuwa kika yi ki zazzaga mana fetur dukkanmu mu mutu ki huta? Kin caka mini wuƙa lokacin da muke tare, kin ga ban mutu ba, shine yanzu kika kuma zuwa ki yi abin da ya fi na da ko? Don haka ina mai sanar da ke da ki yi gaggawar ɓace mini daga gidana tun kafin na yi miki rashin mutunci da tun da mahaifinki da mahaifiyarki ba ki taɓa ganin irinsa ba." Safina ta rushe da kuka ta ce, "Amir, duk abin da za ka ce a gare ni na cancanci hakan a wajenka. Fiye ma da hakan, na ɗau alwashin lallai sai na zo a gare ka na nemi yafiyarka Amir. Ko da kuwa hakan zai yi silar ajalina ta dalilin zuwa na gidanka Amir. Don haka Amir, ka yi mini komai a matsayin hukunci, amma ina roƙonka da ka yafe mini." Amir cikin ɓacin rai ya ce, "Allah yi wadaranki Safina, ko a mafarki ba na fatan na kuma sake ganin mummunar fuskarki. Kin yi mini komai akan ƙudurinki da kika sa na auren maƙocina Sadiq. Kin yi ƙoƙari kin raba ni da rayuwata akan kawai ki yi auren cin amana. Don haka gashi tun a duniya Allah ya fara gwada miki mugun abinki a kanki. Ni Allah ya yi mini sauyi mafi alheri, macen da nake alfahari da kasancewarta matata kuma uwar 'ya'yana Mubaraka ita ce silar dawowar jin daɗin rayuwata a lokacin da kika wargaza mini dukkan farin cikin rayuwata. Don haka Safina, idan kina mafarkin zan iya yafe miki abin da kika yi mini Safina, to ki daina, domin ba zan taɓa yafe miki ba.
Cikin tashin hankali Safina ta kuma rushewa da kuka. Mubaraka cikin tausayawa ta buɗe baki ta ce, "Duk munin laifin da ta yi maka bai kamata ba ka ce ba za ka yafe mata ba. Kada ka mance cewa mahaliccinmu ma Allah ma muna yi masa laifi kuma mu roƙe shi gafara kuma ya yafe mana. Kuma kowanne iri ne idan har muka nemi tuba a gare shi sai ya yafe. Kuma Allah shi da kansa yana ƙaunar bawansa mai yafiya. Saboda haka yaya, ina neman mata gafara a gare ka ya mijina, ba don ita ba ko don ka kuma samun rabauta ranar gobe ƙiyama." Amir ya kalli Mubaraka, zuciyarsa ta yi masa sanyi, sannan ya juya bayansa ga barin kallon Safina ya ce, "Ki je, na yafe miki, Ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya, amma ki yi maza ki ɓace mini daga gida tun da abin da kika zo domin sa kin samu." Kafin mintuna 3, cikin mutuwar jiki Safina ta yi saurin miƙewa ta yi waje tana faman rusa kukan da ba zai yi mata amfani ba.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tata shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa Assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.